Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarinmu mai suna 'Yar Maula na Maman Teddy. Babi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Umma, dan Allah ki ajiye wannan sandar ki jira ni daga nan. Ni da kaina na je barar maulan sai na dawo. Kin ga kin gaji, tun safe muke yawo. Lalabar sandar hannunta ta fara yi 'yar dattijuwa tana faɗin, "Safiyatu, kina ina?" Cikin sauri wadda aka kira Safiyatu ta matsa kusa da dattijuwar tana faɗin, "Gani Umma." "Yauwa, nema mana inuwa mu zauna sai mu duba mu gani nawa muka samu a maular." Tom, Safiyatu ta ce, haɗe da kama hannun Ummar nata tana nufar wani ƙarƙashin rumfar bishiyar da ke gefen titi. A ƙasa nan suka zauna yayin da Safiya ta fiddo da jakar ledar maular tasu. Haɗe da kallon Umman cike da karaya ta ce, "Umma, duka ₦30 aka samu." Ta faɗi maganar kamar za ta yi kuka, cike da tausayin kanta da kuma Umman nata makauniya. Shiru Umma ta yi kan ta ce, "Tom Safiyatu, Allah ya sa wa abin da muka samu albarka. Maza ki fita ki tsallaka bakin hanya ki samo mana ko da ruwa ne mu sha." Ƙwalla ne ya ciko idon Safiya don sarai ta san rabon Umman tata da abinci yau kwana 2 tun daren shekaran jiya. Hawaye ta share a fakaice duk da ta san Umman nata makauniya ce ba ta ganin ta. Sannan ta miƙe tana faɗin, "Tom Umma, ki jira ni yanzu zan dawo." Tana faɗin hakan ta juya a fusace da sauri haɗe da nufan kan titin gadan-gadan. Ko gabanta ba ta gani saboda jirin da ke ɗibarta ga kuma damuwa. A tsakiyar kwalta ta hau wanda Allah ne kaɗai ya taimake ta ta tsallake wannan babbar titin saura ƙiris mai acaɓa ya kwashe ta. Nufar wurin wata mata mai sayar da gasasshiyar masara ta yi haɗe da miƙa mata ₦20 tana cewa, "Don Allah ki taimaka min da masara ta 20." Kallonta matar ta yi haɗe da binta da kallon uku saura kwata kan ta ce, "Ke, ba na saidawa ba ne. In ban da iskanci a wannan tsadar rayuwar za ki taho kina maganar a saida miki da masarar 20? Tom tafi, ba ni da shi." Ta faɗa tana dalla ma Safiya wani matsiyacin harara. Na raina da ta yi da ido hawaye na ciko mata ƙurmin idanunta domin daga kamar daga sama ta ji muryar wani mutum yana cewa, "Haba mama, a taimaka mata, 'yar makauniya ce kuma maula suke yi." Yana maganar ne haɗe da miƙa mata ₦100 sannan ya ce a bata ta haka. Tuni mai masara ta fara washe baki tana cewa, "Tom Rabo, yaushe ka fara alheri?" Bai bata amsa ba ya juya da zummar tafiya ya bar gurin. Cikin sauri ta fara masa godiya wanda a haka mai masaran ta miƙo mata ta yi saurin amsa domin jikinta har rawa yake yi saboda yunwa. Wani shago ta nufa haɗe da sayan ruwa sannan ta juya da gudu don nufan inda Umman nata take don ta yi gaggawar kai mata masarar. A tsakiyar titi ne wata mota baƙa wadda glass ɗinta tinted ne ya goce ta don a tsiyace ya zo. Ja da baya ta yi haɗe da faɗi ƙasa ɗabas a kan kwalta. Ganin masarar da ruwan sun watse a kan kwalta ne ya sa Safiyatu saurin miƙewa tana karkaɗe jikinta. Ta yi saurin bin inda masarar ta nufa ta saka hannu ta kwasa sannan ta juya ga ruwan. Ledar gudan ɗayan har ya fashe. Juyawar da za ta yi ne ta ga mutane har sun yi taro sun yi cirko-cirko suna kallon ta. Ɓari guda kuma na mota ne sai a sannan ta ga murfin motar ya buɗe. Santaleliyar ƙafanta ta sauko da shi wanda yake glowing, kumbunta sun sha fixing yayin da ƙafanta ke a cikin wani irin heel half cover mai tudun gaske. Matashiya ce wanda a shekaru ba za ta haura 30 ba a duniya. Sanye take cikin shigarta ta alfarma gami da yagewar ido. Doguwar rigar abaya ce a jikinta mai tambarin fulawa ja, shi kuwa rigar baƙi kewaye fuskanta. Kyakkyawar fuskanta ta kewaye fuskanta ta yi da baƙar glass da ya rufe mata rabin fuskarta. Tsayawa ta yi tana huro hanci haɗe da bin kowa da ke wurin da yatsine kan cike da tsawa ta ce, "Ke, zo nan." Jikin Safiyatu ne ya hau rawa, rawar ɗari yana wani irin karkarwa. Baki na rawa haɗe da jiki ta matsa ga wannan hajiyar, bakinta na faɗin, "Hajiya, don Allah ki yi haƙuri." Kan ta rufe bakinta ta ji saukan mari tas. Nan ta kuma ƙara Ganin ta ɗauke ta ta wanke ta da wata gigitaccen mari. Yayin da wata dattijuwa da aƙalla da alama dai mai kula da ita ne da lamuranta ne ta taho tana goge hannun Hajiyan. Jiki na rawa matan ta ce, "Hajiya Laila, girmanki da matsayinki ya fi ki tsaya ki sa tafin hannunki ki taɓa ƙasƙantacciyar fuskar talaka." Ta faɗi tana goga mata hannunta da hanki fari tas. Yatsina baki wanda aka kira da Hajiya Laila ta yi, wanda kan ta ce wani abu ne sai ga Umman Safiyatu ta taho da sandarta tana lalubar kan titi tana faɗin, "Safiyatu, Safiyatu." "Na'am Ummata." Ta faɗi haka haɗe da share hawayen da ke bin ƙuncinta, don tuni yatsun Hajiya Laila ya bayyana a saman fuskanta. Cikin sauri ta nufe ta tana kama sandar da cewa, "Umma, Umma na, mu je na siyo mana abin da za mu ci." Dogon tsaki Laila ta yi haɗe da cewa, "Ashe 'yar maula ce, 'yar makauniya." Ta ja tsaki, "Dole in na koma gida na ga an dirje min hannuna kamar za a fitar min da fata, don ƙyaman hannun ma nake yi." Tana maganar haɗe da yarfa hannun kamar za ta cire ya bar hannunta. Talaka ko gayyar fitina, balle kuma irin na wannan nakasassun. Maryam ta faɗi a gadarance, "Na'am Hajiya." "Fatan kin ji me nace miki?" "Eh Hajiya, an gama ranki ya daɗe." Ba tare da ta bata amsa ba ta juya haɗe da nufan motar. Cikin sauri Maryam ta buɗe mata motar, wanda a wani mugun gudu suka figi motar fiyi. Saurin rakuɓewa na yi ina kama hannun Umma na muka tsallaka gefen titi muka yi nufi farfajiyar ƙasar bishiyar. Zama muka yi, na kasa mawa Umma tawa masarar a gaba, na rabka tagumi. "Umma, ga masara, ga masara, ki sha, ki ci ki sha ruwa ki zauna daga nan yanzu zan je na yi maula na samo, kina ji na Umma?" Murmushi Umma ta yi kan ta kai hannunta tana shafan gefen fuskarta da ke zubar da ruwan hawaye. "Safiyatu matar manya, kuka kike yi?" Kaman tana gani na yi saurin girgiza mata kaina ina faɗin, "A'a Umma, kawai." Umma na ta ce kan ta ce komai tsanani Safiyatu yana tare da sauƙi. Safiyatu, ko bayan raina ina miki addu'ar Allah ya tallafi rayuwarki. Safiyatu, ba za ki taɓe ba insha Allahu har abada ko bayan raina. So saka hannu na yi ina rufe bakinta kan na ce, "A'a Umma, wallahi ba komai, don Allah ki daina min maganar mutuwa, za mu rayu tare insha Allahu." Murmushi ta yi mawa ɗiyar tata haɗe da ƙara nanata sunanta tana cewa, "Safiyatu." Miƙa mata masarar da ruwan ta yi haɗe da miƙa wa Safiyatu, sannan "Wannan ba sai ki ci ba Tom." Sannan na sa hannu na amsa ina cewa, "Umma, sai na dawo." Sannan na nufi cikin gari don na yo maula na dawo mu koma muhallinmu. Tafe nake ina waiwayen Ummata tare da binta da addu'a Allah ya sa na dawo na same ta a inda na barta, sai mu koma gidan babana. Kwance yake yana faman fitar da wani irin numfashi kamar wanda ranshi zai fita. Baki ɗaya zai fice ya bar gangar jikinsa. Da ƙyar yake iya magana da cewa, "My Laila, please, just ki bani dama ki ji ni a cikin sau ɗaya. Ba zan iya samun sukuni ba in dai ban ji ni a cikin jikinki ba." Yana faɗin haka ne yayi ya yayin da joystick ɗinsa ke a tsaye kam. Hajiya Laila kam can ƙuryar lafiyayyen gado ta hau, babu abin da take yi sai muzurai da cewa, "Ni fa a'a Ummi, wallahi ba zan yadda ba, don ni a gaskiya ban shirya wa haihuwa yanzu ba." Cikin wata iriyar murya ya ƙara nufo ta, amma sai ta ƙara wantsalawa tana ƙoƙarin ƙara gudu daga nan inda take. "Laila, ni fa mijinki ne, ba wani na daban ba. Kin sani duk wani abun da muka yi ba komai ba ne illa sunna, kuma duk macen da ta Ƙaurace mawa shimfiɗar mijinta, Allah da mala'ikun rahama suna fushi da ita. Tun daga wannan dare har wayewan gari. Habawa Umair, wannan wa'azi sai ka ce wani malam ko Alaramma, ai ban san ka iya shi ba, da sai na kai ka wancan masallacin ka riƙa musu na magariba zuwa isha'i, ta faɗa cike da wawantarwa da rainin hankali. Abin ka daga Umair da zuciya tuni ranshi ya soma ɓaci, ganin rainin wayon da matar tasa ke masa ne ya sa shi. Bata yi tsammani ba kawai ta gan shi gabanta ya nufo ta haɗe da cin mata. Yaloluwar rigar nata ya fara kiciniyar cirewa ta hanyar raba shi daga jikinta, wanda duk wani ƙoƙarinta na hana hakan tuni ya keta rigar gida biyu, komai nata ya bayyana. Haushi ne ya kama sa, a ransa yana tunanin ace mutum da matarsa amma kullum idan wani abu zai haɗa su sai dai ya zama kaman wani ba muharraminta ba. Haɗe ta yayi da jikin gadon nata yana aikin yamutsa ta da gangar jikin, duk da ya san bata so kenan. Nonuwanta kaman da suke har ciki, duk kuɗi bata gyara su, gashi ba shayarwa ne ta taɓa yi ba amma duk sun wulaƙance. Sam bai san lokacin da ya kai hannunsa yana jagwalgwala su ba, yana yamutsa ta da ko'ina na jikinta, yana binta da wani irin salo mai kashe jiki. Tun tana mutsu-mutsu har ta daina yi tayi luf, don saƙon nashi yana kai mata har tsakiyar ƙwaƙwalwarta. Tafiyar tsutsa ya fara binta da shi tun daga saman wuyanta har bayanta, wanda sai da ya kai ƙasanta sannan ya yo ƙasa haɗe da fara wasa da ramin cibiyarta. Yana sama har izuwa saman breast ɗinta. Wani kamawa yayi masu ya fara yi musu wani yana yin squeezing nasu. Sam bata san lokacin da ta fara numfashin daɗi ba. Tana faman mammatse jikinta. Bai lafa ba sai da ya ji ya cafki jijiyar wurin da zai ƙara rikita ta. Kawai sai ta fara sumbatu tana faɗin, "Wayyo Umair, ka iya, wash oh daɗi." Tana yi tana wani irin nishin daɗi da son ya ci gaba. Ganin haka ya sa shi cike da mayar mata da martani ya raba ta da jikinsa yana miƙewa haɗe da nufar wardrobe. Babu kaya a jikinsa har ya a lokacin, tawul ne ɗaure a ƙugunsa, wanda cike da rashin fahimta da jin wani mugun sha'awar mijin nata ta fara yo kiran sunansa, "Wayyo Umair, please kar ka hukunta ni ta wannan hanyar, ba zan iya jurarsa ba, wash hmm." Juyi take tana matse ƙafa, wanda ganin ko ta kanta bai yi ba kuma sanin halin zuciyarsa da baƙin miskilancinsa ya sa ta kawai buɗe ƙafafuwanta tayi hanhai da shi, iska na shigewa, tana jin wani irin ƙaiƙayi da feeling na addabarta. Shi kam ogan ko ta kanta bai yi ba, ya nufi toilet don ya tsarkake jikinsa. Sai da ya ɗauki kusan mintuna 30 sannan ya fito, wanda a wannan lokacin kuka Laila ke yi tana faɗin sunan tana kirawowa. A jikin mirror ya tsaya yana shirya kansa haɗe da goge sumar kansa da ya tsuma da ruwa. Ihu take mai haɗe da gurnani, wanda ganin tana shirin tara masa ma'aikatan gidan nasa ya sa shi daka mata wata uwar tsawa da sai da hantar cikinta ta kaɗa. "Yi min shiru, wallahi ko da meye zaki ji ba zan ƙara taɓa ko da saman fatan jikinki ba, gwamma ki yi mun shiru ma zai fi miki." Yana maganar ne a fusace, wanda don dole ya sa Laila yin shiru. Kawai sai ta juya tana aikin zubar da ƙwalla azaba haɗe da miƙewa tana zama dirshan a saman gadonta tana kai hannunta haɗe da tura yatsanta tana lullumshe ciki.
Tana ƙwaƙular haɗe da kuka bata yi kuka take yi tana ƙarawa. Tausayinta ya so kama shi, amma tuno abin da ta zaunawa akai ita sam bata shirya mawa haihuwa ba ya sa shi shiryawa abinshi tsaf cikin shigarsa ta suit yayi waje abinsa, ya barta nan tana aikin kukanta da ko a jikinsa.